Darasinmu na yau shine alfa'il. Da'iman kullum muna cewa alfa'il marfu, alfa'il marfu. To yau wannan darasin zai gaya maka halayen da ake gano fa'il da kowace nau'in rafa'a shi. Mu je mu fara wannan darasi. Fa'il tabbas marfu ne, amma fa'il yana kasuwa kashi biyu. Akwai fa'il na az-zahir, akwai kuma fa'il ɗin da ake ce mishi mudmir. Mu je mu ɗauki na farko, az-zahir. Kaji zahir, abu wanda yake fitowa fili, wanda ba a jona shi da wani guri ba, bai da wani matsala. Misali akan namiji ɗaya da biyu da kuma da yawa. Misali kamar yadda kake gani, mu ɗauki fi'ili na qama. Qama zaidun, yaqumu zaidun, babu wani matsala. Kenan zaidu ya fito shi kaɗai a fili. Qama da yaqumu wannan af'al ne. Sai ka ɗauki a qama zaidani, yaqumu zaidani, kenan zaidu biyu sun tashi, zaidu biyu suna tashi. Sai ka ɗauki qama zaiduna, yaqumu zaiduna, kenan zaidu da yawa sun tashi, zaidu da yawa suna tashi. Qama abuka, qama gulami, zaka hudda fi'il daban kuma ka hudda fa'il daban. Wannan shi ake cewa fa'il wanda yake zahir, wanda yake a bayyane yake fita. Sai kuma fannin mata, wanda su ma fa'il ɗinsu inda yake fitowa a zahir. Mu ɗauki dai fi'ilin na qama, kenan sai ka ce qamat Hindu, taqumu Hindu, qamatil hindani, taqumu hindani, qamatil hindatu, taqumul hindatu. Qama da taqumu fi'ilai ne ga sunan daban. Wani zai ce ai ga nan ta'un, wannan ta ce ta at-ta'anis, shi yasa bai zama qamatil hindatani ba. Saboda wani zai ce alif, wannan alif suna yana ya ɗaukar maza da mata. A ai akwai ta'u ta'anis a baya. Qamat, ai fi'il din shi kadai qama ne, sai atta ta zo, ba fa'il ba ce, ta'u ce ta at-ta'anis wanda take nuna abin da zai biyo baya fa mata ne. Ita shine yake nuna qamatil hindani, hinda biyu sun tashi, taqumul hindani, taqumul hindatani, oh, taqumul hindani. Wannan kenan a cikin abin da ya shahi fa'il na az-zahir. Sai mu je fa'il wanda yake mudmir. Kafin mu nisa, abin da ake cewa mudmir a Hausance, ta yanda za ka gane da sauri, kishiyar zahir, wanda shi ba zahir bane, wanda shi haɗuwa yake da wani abin da ya zo baya. Kamar yadda muka yi bayani a baya, ana iya da fi'il daban. A to su wannan a haɗe guri guda suke. Misali ka ce darabtu, darabta, kaga duka da daraba da abin ga ba a baiwa a raba su, duka a haɗe suke. Shine idmari, ya haɗu da ɗan uwan shi. Hanya mafi sauƙi kenan inda zaka gane. Fa'il wanda yake mudmir yana kasuwa 12, 12 kenan. Akwai darabta, darabti, darabtu, ka buga, na buga, kin buga, darabna, mun buga, darabtum, ku kun buga, darabtunna, su mata da yawa sun buga. Kenan wannan caccanzawa yana yakan kasuwa daban-daban daban-daban har zuwa 12. Sai ka diba a hankali, sai ka gaggane ina ina suke, saboda gudun tatwil, tsawaitawa. Kenan a taƙaice dai fa'il mudmir ne da zahir. Zahir gashi can, wanda in an da fa'il din shi zai fita daban, fi'il din shi zai fita daban, ma'ana fi'il din daban, fa'il din daban, kenan zahir ya zo shi. Sai kuma mudmir wanda shi a jujjune yake da fi'ilin shi, kamar yadda darabta, darabti da abin da ya kama da wannan. Sai kuma wani zai ce ai akwai, muna ji ana cewa fa'il mustatir, fa'il wane ne fa'il. A'a, wannan kowane guri da irin yanayin darussan da ake kawo mishi. A nan daidai iya abin da ya kamata mu ce kenan. A darussa na gaba wannan mustatir, jawaz, takadiri, wajib, duka a wani su darussa na gaba, imma cikin wani littafin daban za mu kawo insha Allah. Saboda a nan baya yiwa ka cakula ka, baya yiwa ka haɗa karatun wani guri da karatun wani guri, bi ma'ana karatun wata mustawa da kuma karatun wata mustawa. Ko ina ana yi ne daidai inda daidai da shi. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.